Abin da za mu yi yanzun shi ne za mu yi logic yanda za mu outputting ɗin information ɗinmu, yanda muka yi presenting ɗin shi a slide ɗinmu a nan. My name is suna, I am age old, Igbo by tribe, I live in Ibadan, my sauransu like that. So amma kafin mu haka, ina so mu ɗan like validating ɗin input ko verifying ɗin input ɗin user ɗin. Kar user ɗinmu ya danna submit, ƙila ma bai ma cika form ɗin ba, bai sa sunan shi ba da age da sauransu. So idan user ɗin bai sa duk wancan information ɗin ba, ba za mu ga any output ba. So idan za mu haka, bari mu creating wani conditional statement da zai mana verifying. So za mu ce if not name dot is empty. Abin da wannan ke ma'ana wannan not name dot is empty, that is wannan text field ɗin nan in dai ba wai empty take ba, user ya saka sunan shi kenan. Bari in canza wannan age ɗin nan to string so that everything will look uniform. Cire wannan integer dot parse int ɗin nan. So sai mu yi the same thing and not age dot is empty and not tribe dot is empty and not channel dot is empty and lastly not location dot is empty. So ma'anar wannan condition, in dai text field ɗinmu na suna an cika age ɗin, an cika tribe, yare da channel da sauransu, to cikin wannan block ɗin nan sai mu display output ɗinmu. Sai mu sa wani else, mu gama condition ɗinmu else, that is else ɗin nan idan what if user ɗinmu bai cika information ɗin, me muke so output ɗinmu ya zamanto? So bari mu fara filling wannan output ɗin nan, sai mu ɗan run application ɗinmu. Mu filling wannan else ɗin nan, ɗan run application ɗin, sai mu yi generating output file na introduction ɗin a cikin wannan if condition block ɗin nan. So nan wajen MTSV output za mu iya setting text ɗin nan, set text ɗin nan zai, that is value ɗin text ɗin TSV output ɗin nan. Mu ce please fill the required fields. Okay. Fill all fields. Stop. So let's run and see. Oh, kamar mun ɗan samu error a nan wajen. Ok, nan mun manta mu sa semicolon. To bari mu sake running tunda mun sa semicolon ɗin. Yawwa! What? Okay. Oh, sorry, mun manta mun ba text view output ɗinmu wani visibility property invisible. So ba za mu iya ganin output ɗin ba yanzu. So cikin method ɗin nan, another thing we need to do is za mu canza visibility property ɗin dot set visibility, sai mu bar shi as visible. So then mu sake running. Okay, kun gani ko? Please fill all fields. Tunda ba mu sa komai ba.
So the next thing yanzu za mu yi filling, za mu rubuta format ɗin output ɗinmu yanda yake a nan presentation ɗinmu. So my name is, so mu declare sabon string, mu ce string introduction equals to, so let's say my name is, sai mu yi concatenating ɗin name ɗinmu, sa space a nan, name, sai mu yi concatenating kuma mu sa my name is name, sai I am, ko ya dai take nan, I am 4 years old, Igbo by tribe, okay, I am, sai mu concatenating age ɗin, age, sai muna da comma ko da space, sai mu concatenating tribe ma, tribe plus space by tribe, Igbo by tribe, sai me comma, I live in location and my favorite channel, okay, by tribe, sai akwai wani comma na I live in space, sai mu sa location ɗinmu, location, sai mu sake concatenating sai and my favorite YouTube channel is plus, sai mu sa channel, okay. Okay, I think we are good to go. So bayan haka sai mu yi setting ɗin output ɗinmu, set text, mu setting ɗin shi as introduction. So sai mu sake running application ɗin. Yawwa, so my name is, let's say my name is Khadijat, and I am, Khadija is now ina ji 13 years old. And she is, let's say, Yoruba by tribe. And where do you live? Let's say Khadija lives in Lagos. So, and her favorite YouTube channel is Kimiyya a Hausa. So submit. Wow, my name is Khadija. I am 13. Yoruba by tribe. I live in Lagos and my favorite YouTube channel is Kimiyya Hausa. Okay. A nan wajen ba mu sa years old ba, I'm 13 years old. Shi yasa. Wow, at least gaskiya mun yi ƙoƙari, ya mu taɓa ma kanmu. We've really tried.